A yankin Ja'in da kewaye da kuma yankin Ɗorayi, ni ban san irin adadin taimakon da na yi wa al'umma ba, wanda kuma majorityn waɗanda nake wa da waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba, kullum ba na fin kwana 2 ko kwana 3 ba tare da na yi wani empowerment ba ko kuma na tallafa mutane. Dan ni ban san iya adadin taimakon da na dinga yi ba da kuɗi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
A sunana Mubarak Nuhu Ja'en, wanda nake a zaune a unguwar Ja'en.
To, me yake tafe da kai wannan waje a yanzu?
Abin da yake tafe da ni a wannan fili naku shine na zo ne dangane da takarar da muka tsaya a Ɗorayi Ward, mazaɓar Ɗorayi, wanda ya haɗa da yankin Ja'en da Ɗorayi. Manufofin da ya sa muka tsaya wannan takara shine al'umma suna kiranye-kiranye cewar mu tsaya takara, wanda a baya idan an gaya min in tsaya takara sai na yi dariya na wuce, wanda ni ban taɓa kawo wannan abin a kaina ba, ban taɓa ɗaukan haka ba, wanda su al'umma suke gangami suka ga cewa irin taimakon da muke yi a ɓangaren Ja'en da ita kanta Ɗorayin, wannan shine yasa jama'a suka ce a wane mun tsayar da kai takara. Kuma alhamdulillah mun samu goyon baya 100% bisa wannan abubuwan da muke yi wa al'umma. Musamman ni ga ni yadda na kasance a yankin Ja'en da kewaye da kuma yankin Ɗorayi, ni ban san irin adadin taimakon da na yi wa al'umma ba, wanda kuma majorityn waɗanda nake wa da waɗanda na sani da waɗanda ban sani ba, kullum ba na fin kwana 2 ko kwana 3 ba tare da na yi wani empowerment ba ko kuma na tallafa mutane. Dan ni ban san iya adadin taimakon da na dinga yi ba da kuɗi.
Wane irin taimako ne wannan taimakon da ka dinga yi?
Eh, taimakon da na dinga yi, ina ba da empowerment na farko ga mata da maza, sannan kuma ina ba da kuɗaɗe wanda mutane za su je su taimaka kansu, sannan kuma nakan ɗauko musamman especially irin su give away ɗin nan da dai sauransu. Akwai kwana-kwanan nan da aka gaya min wani gida a Ja'en guda biyu, sannan kuma akwai wanda aka gaya min a Gaida, wanda duk da yake ba yankina ba ne, amma halin da na je na tarar da mutanen cikin gidan, wanda gashi ruwa yana tsatsafowa a cikin gidan, kuma a haka suke a zaune, kuma ba su da abin da za su ci. Tana da 'ya'ya uku, ga ita kanta, amma a haka idan ana ruwa ma jiƙewa suke calak, gashi kuma a cikin ɗaki suke amma jiƙewa suke calak, kuma tafasa suka je suna ci, wanda ni an gaya min sai da na je na shiga gidan na je na tarar a time ɗin ma suna cin tafasa, wanda na jinjina wannan abin. A take nan na ce a kawo musu shinkafa mai cin kwano 10, na ce a ba su kuɗi 10,000 su yi haƙuri da wannan saboda halin rayuwa da na ga suke ciki. Banda na yankina na Ja'en, ni ban san kullum a cikin hidimta al'umma muke, wanda su al'umma in ba da ban sun ce ma suna ra'ayinmu ba suka ce mu fito, gaskiya ba za ma mu fito wannan takara ɗin ba.
Ka a ce kuma duk abin da kuka yi kun ba da da dama kuna fitowa kuna faɗa ta gefe kuma.
Eh, ai wannan abin muna yin sa ne da kyakkyawar zuciya, kuma hasali mu ba da kanmu muka ce mu fito ba, za mu fito wannan takara ba. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda na gaya maka cewar a wannan abubuwan da muke yi muna yi ne har ga Allah, ba mu da wani buri mu a cikin zuciyarmu cewar illa mu taimaki al'umma.
A yanzu mene manufofin da yasa kuka yadda cewa za ku fito?
Manufofin da muka ƙudurta cewar za mu kawo wa yankin Ɗorayi da kewayenta na ci gaba shine na farko, za mu samarwa da matasa aikin yi. Gaskiya muna da wannan matsalolin, don ni ina baƙin ciki na fito na ga cewar matashi ba shi da inda zai je. Wannan abin yana ɓata min rai, kuma nakan ji rashin jin daɗi. Sannan sai kuma abu na biyu shine za mu magance faɗace-faɗacen daba da yake addaban mu, musamman ɓangaren Ɗorayi da kuma ɓangaren Ja'en. Insha Allahu, in dai har mun samu wannan daman, Allah da za mu kawo ƙarshen wannan abun bi iznillahi ta'ala. Za mu yi aiki bakin rai bakin fama mu ga cewar mun kawar da wannan harka. Sannan sai abu na uku shine za mu tallafa wa mata, sannan kuma za mu tallafa wa su kansu zaurawa. Insha Allahu, ba ni da burin a ce gashi mutum ya zo gurina neman taimako Wanda a ce gashi na hango wani yana neman taimako, to ni in na hangi wannan matsalar, to zan yi gaggawar in zo in magance masa ita. Ballantana kuma a ce mutum ya zo min da buƙata, ba na so mutum ya zo min da buƙata ba tare da na cika mishi wannan buri nasa ba. Sannan sai abu na huɗu shine za mu tallafa makarantun allo da na islamiyya. Insha Allah muna da wannan yaƙinin cewar za mu buɗe hanyoyi da dama wa'inda za mu taimaki al'ummar a Ɗorayi Ward. Insha Allah muna da wannan ƙudurin, kuma za mu taimaki ɓangaren addini, babu gudu babu ja da baya. Sannan sai abu na biyar na kusan ƙarshe, insha Allahu za mu tallafa ɓangaren ilimin firamare, kuma za mu duba mu gani ɓangaren Ɗorayi, ɓangaren Ja'en, yaran da ba sa zuwa makaranta. Ko kwana-kwanan nan akwai yaran da ni da kaina na sa aka bincika min ɓangarori da yawa, ɓangaren Ja'en, ɓangaren Ɗorayi, wa'inda su ga su suna gararan ba. Akwai yaron da na sa wallahi sai da aka je aka ɗauko shi yana kan bola, yana harkar bola, kuma gashi yaron aƙalla ba ƙasar ba ya tafi kusan shekara kusan 11, wanda gidansu ba yadda za su yi, abincin da za su ma ya gagare su. Haka yaron na sa shi a ciki, kusan yara 10 na haɗa, na sa aka yi musu uniform, aka sai musu littattafai, aka sai musu jaka da takalma da komai da komai, na sa aka kai su makaranta. Kuma na ce idan har wani abu suke buƙata, musamman kuɗin PTA, suna zuwa suna karɓa a gurina.
Wai kar a ce duk wannan alƙawarurrukan da ka tattaro, kar bayan an zo an cika ka samu wannan kujera ka zo ka gaza cika su, kar al'umma su kalle ka da wannan abin, duba da ka ɗebo alƙawarkan da yawa.
Alhamdulillahi, duk wayannan abubuwan da na lissafo su dukkaninsu ina tallafa, ina yin su a yanzu da nake a haka, ina taimakawa da su. To ina ganin mutumin da yake yin irin wayannan abubuwan, idan har ya samu dama, ya ake tunani? Zan ninka ne kuma zan ruɓanya akan yadda nake yi.
A ƙarshe, da wani saƙo za ka ƙarƙare?
Saƙon da nake ƙarƙarewa da shi shine, ina kira musamman al'umma na Ɗorayi da kuma Ja'en cewar su tsaya su duba na tsanaki, su tsaya su bi cancanta, kuma su tsaya su bi nagarta, su tsaya su duba waye yake kishin al'ummarsu kuma yake kishin yankinsu. To ina ganin cewar idan har da wanda ni kaina ya fi ni cancanta, ina goyon bayan cewar a zaɓe shi. Idan kuma ni ne na cancanta, to ina addu'ar cewar Allah ya bani kuma ya bani damar aiwatar da wayannan abubuwan da na sa a gaba.